Kai saurara Garba, kai nagartacce ne? Ca nake ɗauko ka makai kana jari bola, muka shigo da kai cikin siyasa, mutane ba wanda ya san ka har yau. Kai ka sani, kuma tun kan in yi gwamna ka san me na yi a baya kafin in kawo matsayin gwamna. In bu mu yi wa al'umma abin da suke so ba, ko kyautatawa ko zamantakewar mu'amalar rayuwa, in bu mu yi wa al'umma hidima ba, ba za mu kawo yanzu a siyasa ba. Kai sanin kanka ne. Amma a ce kai Garba, mu ga wanda muke so, kai ka ce ga wanda kake so, kai za ka nuna mana rayuwa, to ƙarya kake yi.
Excellency, ina son ka fuskanci wani abu guda ɗaya. Abin da ya sa demokuraɗiyya ta samu matsala kenan. Domin dukkan 'yan siyasan mu da ka sani kaf, ba wanda yake wani. Dukkanin mu gaba ɗayan mu kowa yana can yana buge-bugen shi. Allah ya kawo sanadi ya sila kowa ya zama abin da ya zama. Saboda haka wannan magana da kake mai Excellency, kar ka shiga hurumin Ubangiji. Ba wanda yake yin wani.
Gaya min rayuwa, gaya min rayuwa, sai ka gaya min rayuwa na ce. Tun da wa'azi kake, ka gaya min inda zan je in samu ƙasar ɗinka sai in kunna in ji tafsiri. Har ka saka ce mana Allah yadda muka danna wa al'umma kai nawa ma kashe a malamai har aka san ka. To barin gaya maka, na baka nan da awa 24 ka canja daga inda kake ka dawo inda muke. In ba haka ba, you are meant to maintain peace and order and this down. You are going to school yesterday, that is why. Toza moza like you, yaushe ka je makaranta?
Daga Dina.
Allah da ikonsa yake siyasa mai kwashe-kwashe.
Don haka a duk inda kake, ka zama mai gaskiya, ka zama mai riƙon amana, ka zama mai yawan wato bautar Allah, ka kiyaye kar ka haɗa Allah da waninsa a cikin bauta. Duk inda za ka yi a duniya, ka tsaya kana mai ƙasƙantar da kanka, kar ka yi dinga tafiya kana alfahari, kana fankama, kana fangima, duka ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Don haka Allah ta'ala yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani mai girma gurare da yawa. Da haka Annabi alaihi salatu wasalamu zuwansa ya zama muhimmin abu a duniya, domin ya zo duniya lokacin da take duhun kafirci, lokacin da take cikin duhun jahilci, lokacin da mai ƙarfi yake kwata daga hannun mara ƙarfi, lokacin da mai ƙarfi yake ƙwace wa marayu kayansu, lokacin da ka haifi ya mace ma abin kunya ne a gurinka, sai ka ta girma ka je ka binne ta, lokacin da ake bauta wa gumaka, lokacin da ake bin wato waɗansu hanyoyi na banza, na wofi, da shaye-shayen giya da zinace-zinace suka zama abin alfahari ga gare mu. To Allah ta'ala da ike shi miji kan bayansa ne, a irin wannan cikin kukumin Allah ya aiko ma'aiki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da izo duniya duk da ɗauɗimi alaihi salatu wasalam, shekara 23 kacal ya yi a rayuwarsa ta risala, amma babu inda musulunci bai je ba a duniya, ba inda musulunci bai je ba a duniya. Me yasa? Saboda ƙarfin ikon Allah da ya zo ya toshe hanyar kafirci, ya rusa gumaka, ya rusa bautar gumakan, ya hana zalunci, ya hana kashe 'yan mata dan an haife su wai ana ganin abin kunya ne, ya hana duk irin barnar da kafiran Maka da sauran kafiran duniya suke yi. Allahumma salli wa sallim wa akrim wa an'im ala hadha an-nabiy al-karim, an-nabiy al-awwab, khairu man sama wa qama wa anfaqa wa tasaddaq, Muhammad bin Abdullah. Shi sa Allah madaukakin sarki ya sauka ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
Sanulqi alayka qawlan
thaqila, domin za mu saukan maka da wani zance mai nauyi. Maƙiyanka ko masoyin da kake ganin son ka yake zai juya yana kinka, wanda ba ka zaton zai gaba da kai zai juyo kanka yana gaba da kai, saboda muhimmancin abin da Allah zai sauka mana Alkur'ani. Amma cikin shekara 3 sai da ya ɗau shekaru kusan 13 sallallahu alaihi wasallama yana ganin azaba iri-iri daga mutanen Makka. An zo an zuba masa kaya, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Matar wani daga cikin yan uwan mahaifinsa tana bin sa, in ya faɗa sai ta ƙaryata shi.
An zo ina sallah, an ɗauki mahaifar raƙumi an ɗora masa aka, alaihi salatu wasalam, walam ya qadir ahadan min almuslimin ala izalataha, babu wanda ya sami iko ya gusan masa da ita. Abubuwa da yawa idan ka ji irin sabarhu wa adawatu Quraish lahu sallallahu alaihi wasallam, wato haƙurinsa da kafiran Qurayshawa, sai wani abu ya kama ƙaiƙayi a cikin zuciyarka. Abu mafi muhimmanci, mafi dacewa gare mu, mu yawaita salati gare shi, mu yawaita bautawa Allah, mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, mu faɗa, mu aikata abin da ya faɗa, kar mu aikata abin da wani ne ya ce shi a karan kansa. A'a, matsawar abu bai biyo ta kan harshen manzan Allah ba, to kai karbu da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Woman leader, ina so ki je ki tara min 'yan jagaliya marasa mutunci. Woman leader, a shirye nake da duk abin da aka ebo zan rungume shi. Kuma ina so in jaddada miki, in gaya miki, zan ƙara miki ƙarfin gwiwa da ba kya tunani. A zuban mai da mutuncin sa, woman leader.
Allah ya baki nasara, wannan ai aikin mu ne, mun iya mun saba.
Kan na sake na ga kuskure, woman leader. Magana ce ake yi ta kayan aiki. Ga kayan aiki nan na baki, a je a ci gaba da yi min aiki.
Farar uwa maganin kukan yara, kin yi taki, kin yi ta uwar yaro, Allah ya ƙara miki nisan kwana.
Woman leader, kada in samu kuskure. Kan in samu kuskure a ci mutuncinsa. Duk gidan rediyon da aka kunna ji za a yi ana mai yarfa, har ciki yake yi wa mata a tsoron gidansu da. Duk ki faɗa. Kar ku ji tsoro, duk wulaƙancin duniya da kuka sani ku tattaro ku ɗora mishi a kansa. Ni ina da ƙarfi da fawon mulki da duk abin da yake gadara da shi zan yi maganin shi, zan sauke mishi. Wallahi ba wanda ya isa ya ja da mu.
Wallahi ko idan na zauna gaya miki da sai in ga abin kamar wasa. Ba a ce next week, wannan sati mai zuwa, wai shi kenan yarinyar nan ta gama makaranta, ta gama digiri.
Ni ma wallahi abin ganin shi nake kamar a mafarki, ikon Allah kenan.
Ta Allah alhamdulillah, Allah alhamdulillah.
Allah abun godiya.
Amma ni a da tunani na yadda nake kallon al'amarin shi ne, idan ta gama wannan digiri din, me zai hana ba za ta dora ta yi sabuzarci ba kawai in yi so ta hada da master digiri din ta san ta gama, an gama zancen, an wuce wurin.
Ni kuma a nawa fahimtar, da san samu ne da ta samu mijinta ta yi aure, kaga ko a gidansa sai ta gama masters ɗinta ko?
To, gaskiya ne.
Ka san yanzu rayuwar ta sauya, ba irin lokacinmu ba. Abubuwan da yake cikin zamani yayyawa, 'yan mata mafi yawancinsu ba sa iya haƙuri su riƙe kansu har sai sun yi aure. Kaga kuwa abin sai addu'a.
Wato zancen ki gaskiya ne da to amma wai daman ni abin da nake kallo, a tun da dai ba tana da wani tsayayye ba, in tana da wani tsayayye shikenan sai ya mata aure, in ya so can shi ma ya je ya karata. Dan dai kin san ni fa ba zan yi mata auren da ba ta so ba, zan mata tilas ba.
Gaskiya ne, kai ma ka san yadda muke son wannan yarinya tamu, ba za mu ba ta wanda inda za ta je ta sha wahala ba. Insha Allahu.
Daga Dina.
Amma yau ku jaraba nan ta yi masifin wuta.
Wallahi ta yi kyau amma.
Wallahi ke dai na lura da ke, wallahi ba kya son karatun da.
Ayo, ai ni kaina da kake ganin nan ni ba na gane komai.
Wai baki karatun jarabawa?
Ba abin da na karanta. Kawai dai gashi nan dai ina ta gani ne dai abin da aka yi.
To amma dai wai to ke ko irin dan rubuta esco ɗin nan duk baki ba?
Rubuta ina zan rubuta to?
Wala ta bashi. Ka san mene ne? Abin da nake so da kai gobe saboda casar da kakka sake ka sa wani manyan kaya.
Ah, ni ba zan rubuta ba, zan yi wannan wahalar ba kaji.
To kwana ne a nan a ƙarƙashin
Ya kawa. Ya gida. Ya karatu.
Alhamdulillah. Allah ya taimake mu, duk dai ƙarshen dai wahalar nan dai ta zo ƙarshe.
Shikenan ka gani kowa sai je ya chilling ɗinsa.
Akwai party.
Yau a kai za ta fashe fa yau.
Ai na gaya miki. Eh gayan nan ai amma ni fa kin san yunwa nake ji.
Daga Dina. Daga Dina.
Ina son ki sa a ranki cewa ni masoyinki ne. Sannan ki sa a ranki cewa duk abin da ya faru da ki ba zan iya rabuwa da ke ba. Na shirya zan yi rayuwa da ke tun daga nan gida duniya har a lahira.
Na yi alkawari dukan yanayi ko ina haɗari ba zan bar ki ba.
Oh, Allah na, bismillah, idan na bi na gaji. Yanzu na dawo daga unguwa, na ga dai kafin in shiga in je in yi wanka, ya kamata in zo in same ki mu yi magana. Duk dai da ban saba shigowa ɗakin ki da daddare ba. Amma ya kamata in zo in same ki mu yi magana da ke.
Amma momi, lafiya? Wannan wace irin magana ce kika zo yanzu da daddare ne?
Lafiya ƙalau, daɗin ki ne ya ce in zo in same ki. Idan har kina da saurayi, to ki sanar masa da cewa ya turo magabatansa. Idan kuma ba ki da shi, sai ki faɗa min in je in same shi in mishi bayani, shi ya san yadda zai yi.
Amma momi, ai kin san ina da wanda nake so.
Ke yarinya ce, baki san maza ba tukunna. Ki dai daɗa jaddada mishi, ki ji abin da zai ce.
Tam, insha Allah momi.
Good night.
Oh, so yayi karko auren mu za a yi.
Husna, duk wani gata da ya kamata a ce mahaifi ya yi wa ɗansa daidai gwargwado, ni da mahaifiyarki mun yi miki.
Gaskiya ne.
Mun baki ilimi na boko da na Muhammadiya. Mun yi miki tarbiyya. Babu abin da kika nema kika rasa daga gare mu. Kin buƙaci mu sai miki mota, an siya miki mota. Kin buƙaci a gina miki gida, an gina miki. Abu ɗaya da kika rage mu wanda ba mu san ina kika sa alƙiblar ki ba ko ina alƙiblar ki ta kalla, shine wani abu da na tattauna da mahaifiyarki wadda nake tunanin bayan na fita za ta tambaye ki. Kuma ina fata za ki ba mu amsa ingantacciya. Kin ji ko mamana? Ni zan fita, doctor.
To barista. Allah ya tsare.
Amin, sai na dawo.
Wala lafiya da
To masha Allah.
Oh, so yayi karko auren mu za a yau kin.
A ya haka? Ɗaga ni ki tashi mai magana.
Ni mami, ki ƙyale ni shi daban da haukan cinye ki.
Kina ji na? Mun yi magana da babanki. Ya kamata a ce kin fiddo da miji an miki aure. Kin yi shiru. Na san babu dama, na san babu dama. Dan da kina da shi na tabbatar sai kin faɗa min. Yanzu dai ya kamata ki fidda miji a ɗaura miki aure da shi. Saboda yanzu kin girma, tsayin ma har ya kai ɗaya cikin gida, ki sa ɗan kwali in sa ɗan kwali. Gani ga ki gandan gandan a cikin gida, ba daɗi haka, wanda ki tafi ke ma gidan mijinki ko?
Na yi alkawari